Assalamu alaikum jama'a. A yau muna da labaran duniya kamar yadda za ku ji a yanzu. Kada ku manta, kai tsaye shirin zai zo muku ne daga tashar kuta Kannywood Official. Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa. A wata sanarwa da aka yi, mun ji faɗa tsakanin Najeriya da kuma Ghana akan Twitter. Twitter yin kamfani, babban kamfani a duniya na Twitter. Kamar yadda ya kasance, kamfanin Twitter ya je ƙasar Ghana ya buɗe babban reshe, a inda 'yan Najeriya suke ganin cewar ya za a iya tsallake Najeriya ya tafi Ghana ya yi. A wata tattaunawa da wakilanmu suka yi da 'yan Najeriya masu amfani da Twitter, sun ce bayan da za a yi babban kamfani irin na Twitter ya je buɗe babban reshe a ƙasar Ghana. Kamar yadda muka tattauna da wani, ya yi magana akan cewar ƙasar Ghana ba ta buƙatar ma'aikata kamar yadda Najeriya take buƙatar 'yan aiki. Kamar yadda ya faɗa shine, a ƙasar Ghana idan kai digiri ko yaya za ka samu aiki, amma a Najeriya ga masu digiri nan da yawa amma ba su da aikin yi. Kamar yadda ya kasance, masu akawun ɗin Twitter a Najeriya akalla sun kai mutum miliyan 8, a inda Ghana suke da miliyan 8 kaɗai masu amfani da shi akawun ɗin na Twitter. A lissafi da masana suka yi, masu amfani da akawun ɗin Twitter na Najeriya sun fi gabaki ɗaya 'yan Ghana yawa, amma ya za a yi babban kamfani irin wannan ya tsallake Najeriya ya je Ghana ya buɗe musu kamfanin? Kamar yadda kamfanin Twitter ya faɗa, a Najeriya babu doka da oda, ba zai iya samun dama ya buɗe kamfani ba sai an samar da doka da oda. A inda kamfanin ya ƙara da cewa Ghana nan ne suke da doka da oda, don haka a nan ya kamata a ce ya buɗe kamfaninsa. Kada ku manta, kai tsaye dai shirin yana zuwar muku daga tashar ku ta Kannywood Official. Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Fatan alkhairi ga 'yan jarida da kuma su dinga bayyana ainihin gaskiya akan abin da yake faruwa da suke bayyana cewar a Najeriya babu doka da oda. Duk da cewar wasu mutanen suna ganin cewa laifin 'yan jarida ne da ba sa faɗar alkhairi na Najeriya, sai dai su tsallaka su faɗi na wata ƙasar. Ƙarshen labarin kenan a yau. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.